Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Hauwa da kanin labaran.
Shugaban Amurka Donald Trump ya kira shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da ɗan kama karya da ya gaza gudanar da zaɓe bayan da Zelensky ya zargi Trump ɗin da biye wa shaci faɗin Rasha. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya karkara ziyarar da ya kai Gabas ta Tsakiya bayan ganawa da jagoran haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Magajin garin birnin New York Eric Adams ya shaida wani alkalin tarayya cewa ba shi da wani laifi kuma baya tsoron yiwuwar sake bujiro da zarge-zargen cin hancin da ake masa.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya tana shirin kaddamar da bincike akan shugabannin hukumomin tsaron ƙasar. Ko menene dalilin ɗaukan wannan mataki?
Barnan da Boko Haram suke yi mana da kuma suke yi ma har yanzu, abun taki ci taki ciyuwa, don muna ganin kamar akwai inda suke samu a taimako ko kuma akwai inda suke samu makamai da sauransu din.
Sannan za mu ji mahangar masu sharhi akan al'amuran tattalin arziki a game da sabon harajin da Babban Bankin Najeriya ya sanya akan ciran kuɗi daga na'urar ATM ko POS.
Daman kowace gwamnati na zuwa da irin nata tsarin. Ita wannan gwamnatin da ta zo, sai ta zo da tsari na gurguzu na me za ta samu, me za ta tara, me za ta aje, me kuma za ta yi amfani da shi.
Bayan nan kuma Alheri Grace Abdu tana nan tafa da shirin Domin Iyali, wanda a yau shirin ya taɓo batun cin zarafin mata a gidajensu na aure. Sai a kasance da mu domin sauraron cikakken shirin. Kafin nan dai, Hauwa za ta fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi magana da kakkausan lafazi kan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a jiya Laraba, inda ya kira shi da ɗan kama karya da ya gaza gudanar da zaɓe bayan da Zelensky ya zargi Trump ɗin da biye wa cashi faɗin Rasha. A yayin da sasanci kan shekaru ukun da Rashan ta kwashe tana yaƙi da Ukraine ke tangal-tangal, Trump ya garzaya shafinsa na kafar sada zumuntar shi na Truth, inda ya soki shugaban na Kiev, wanda tuni ya bayyana tsoron cewa shugaban Amurka na ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin bisa sharuɗin da suka yi wa Moscow daɗi sama da Kiev. Trump ya zargi Zelensky da ƙin gudanar da zaɓe a Ukraine wanda aka shirya yi a watan Afrilun shekarar 2024, amma aka jinkirta bayan da Rashan ta mamaye ƙasar a shekarar 2022 da zai cika shekaru 3 da wucewa a mako mai zuwa. Trump ya zolayi Zelensky, inda ya kira shi da ɗan wasan barkwanci mai mutunci da ya samu nasara, wanda ya je Amurka ta kashe kuɗi dala biliyan 350 da shiga yaƙin da ba za a iya yin nasara a cikin shi ba, da tun farko ma bai kamata a soma shi ba. Ya ce amma kuma yaƙi ne da in bacin Amurka da shi kanshi Trump ɗin da ba wanda ya san ranar ƙare shi. A ranar Laraban nan 19 ga watan Fabrairu, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya karkara ziyarar da ya kai Gabas ta Tsakiya bayan ganawa da jagoran haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Rubio ya isa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne a jiya Laraba, inda ya gana da jami'ai da ziyartar wurin ibadar Yahudawa da masallaci. Wani mai magana da yawun ma'aikatar cikin gida ya ce Rubio ya mika godiyarsa ga haɗaɗɗiyar Daular Larabawan bisa ƙoƙari da juriya kan hulɗa da ake yi da ita, wadda ta ƙunshi kwakwarar hulɗar tattalin arziki, haɗin kan tsaro da buƙatar tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a yankin. 'Yar kwarya-kwarya ganawar ta ƙunshi tattaunawa kan yankin Zirin Gaza, wanda kamar yadda kamfanin dillancin labaran haɗaɗɗiyar Daular Larabawar WAM ta ruwaito, Nahyan ya ce ƙasarsa ta yi fatali da ƙudurin neman tarwatsa Falasɗinawa daga ƙasar su. Ba da daɗewa ba ne aka amince da kasafin kuɗin Najeriya na sama da naira tiriliyan 54. Domin jin ko kasafin kuɗin ya dubi hanyoyin kawo talakan Najeriya sauƙin kuncin talauci da ya dabaibaye shi da sama mishi mahimman ababen inganta rayuwa, Na nemi jin ta bakin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Profesa Khalifa Dikwa.
Na farko, irin kasafi dama tsari ne, kowace ƙasa tana kasafinta kafin ma ƙarshen kowace shekara, domin a samu a ce waɗannan ya kamata su ne su kasance gaba da baya. Haka tsari ne ta ko'ina ana yi a gwamnatince. Amma maganan cewa a ce zai ma al'umma amfani ko a na dukansu, akwai kaɗan, amma babu na yafi yawa. Dalili kuma an tsayawa ana ware manyan kudade, kuma muddin ƙananan hukumomi ba su da ƙarfin nasu kudade su sarrafa, domin sun fi kusa da al'umma.
Rijiyoyi ne na bursasai ne ko su samu hasken lantarki su kafa da sauransu. Jihohi asalin su matsayin su na kawai na riƙe nan riƙe da suna sakiya na. Yaya aka yi da kasafin kuɗin da aka yi a baya wanke shekara na 2024? Asali ma bisa alkaluman da aka bujiro mana ke abun da aka yi bai wuce 20% ba, kuma da 20% kuma sama da rabinsa, 3/4, duk an yi su a wani ɓangare ne. Bangaren kuma na ainihin inda shugaban kasa ya fito, wato Lagos. Ana yi kamar kasan Najeriya su 35, Lagos kuma ita ma daban, kamar kasa ce ta kanta, wanda komai ana mata takanas, wanda abinda wani bai isa ya yi magana ba, domin abinda mutum zai yi ba ruwansa da sauran al'umma, yana fada su ko bai fada da bakinsa ba, yana cewa oho, bayan shekaru 4 na oho, duk abin da zai faru ya faru.
Profesa Khalifa Aliyu Duka kenan a tattaunawa da shi kan yadda yake kallon kasafin kuɗin Najeriya na tiriliyan sama da 54. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Nan ba da jimawa ba Hauwa za ta karanto mana sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya, inda Majalisar Dattawa ta ɗauki haramin yin bincike kan zargin da ɗan majalisar dokokin Amurka Scott Perry ya yi cewa hukumar gwamnatin Amurka mai tallafawa ƙasashen duniya USAID ce ta riƙa tallafawa ƙungiyar Boko Haram a Najeriya. Wannan yunkuri ya biyo bayan ƙudurin da sanata mai wakiltar jihar Borno ta Kudu Muhammad Ali Ndume ya kawo zauren majalisar a zamansu na jiya Laraba, kuma majalisa ta amince da bukatun Ali Ndume, kamar yadda za ku je a wannan rahoto da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana daga Abuja.
Majalisar Dattawa ta gayyaci manyan jami'an tsaro da suka hada da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da darakta janar na hukumar leƙen asirin ƙasa da ma'aikatan harkokin wajen ƙasar domin gabatar da wani jawabi na gaggawa kan zargin da aka yi cewa hukumar USAID ke yi na tallafawa Boko Haram a Najeriya. Wannan mataki ya biyo bayan ƙudurin da Sanata Muhammad Ali Ndume ya gabatar, wanda ya bayyana wani faifan bidiyo na ɗan majalisar dokokin Amurka Scott Perry yana zargin hukumar USAID tana tallafawa ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da Boko Haram. Sanata Muhammad Ali Ndume ya yi mani ƙarin haske kan ƙudurin gaggawa da ya kawo wa majalisar.
Dama tun da farko ana zarge-zarge, ana maganganu ta kasa-kasa, to sai kuma gata ta fito daga bakin wayanda ma suke kawo agajin, ɗaya daga cikinsu. To saboda haka, don ɓarnan da Boko Haram suke yi mana da kuma suke yi ma har yanzu, abun taki ci taki ciyuwa, don muna ganin kamar akwai inda suke samu a taimako ko kuma akwai inda suke samu makamai da sauransu ɗin. Shi yasa a musamman matun da ba airport suke da shi ba, ba kuma seaport suke da shi ba. Amma muna ji tun dama akwai da suke zuwa su yi ayyukan yan agaji din, wanda kuma ba sa yadda a sa musu ido. To sai mu ji labari akan cewa helicopter ya kai kaya a daji, ya yi menene, sai mu ga a'a, haka zai yi kuwa ba mutanen Air Force ba su gani ba. To kaga yanzu wannan da wannan fitowa wannan magana, muna an samu dama yadda za a tambayi, a yi tambayoyi kuma a bincika a san me yake faruwa. Kowane ɗan Najeriya ma yana fatan ko kuma ana jiran akan cewa mu yan majalisa mun da muke wakiltar su za su yi magana akan wannan.
A nashi nazarin, masanin harkokin tsaro Dr. Kabir Adamu ya nuna cewa wannan mataki da majalisa ta ce za ta ɗauka na gayyatan shugabannin hukumomin tsaro ba daidai ba ne.
Wannan yunkuri wadda 'yan majalisa suka yi, hadde majalisar dattawa, abu ne wanda ni a tunanina gaskiya ɓata lokaci ne kuma nuna ma 'yan ƙasa cewa ba su san aikinsu ba. Ina mutunta wannan ɓangare na gwamnati. Duk wanda ya san demokaradiyya ya san matsayinta. To amma irin wayannan ababen shi ke bata ma majalisa suna. Abin da ya sa ni ce haka, na farko dai ita majalisar nan, har dai ɓangaren majalisar dattawa, tana da dama ta rubuta ma majalisar ƙasar Amerika ta ce mata to ga abin da ta ji, tunda bincike ne take yi ita majalisar ƙasar Amerika din, to tana son a bata sakamakon binciken. Na ɗaya kenan. Na biyu, bisa ga tsari na demokradiyya akwai abin da ake ce ma checks and balance da turanci, wato sa ido.
Bangarori uku ne, da nazartarwa da ita majalisa da kuma ɓangaren shari'a. To kowane ɗaya daga ciki na sa ido akan ɗaya. Ita majalisa ita aka bata dama ta sa ido akan ɓangaren zartarwa. To inda majalisar tana sa ido yadda ya kamata, da duk wannan abin bai taso ba.
Abin jira a gani shine ko binciken da majalisar dattawa za ta yi a cikin sirri zai haifar wa ƙasar ɗa mai ido. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Shirin nan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Hauwa da karashen labaran duniya.
A jiya Laraba magajin garin birnin New York Eric Adams ya shaida wani alkalin tarayya cewa ba shi da wani laifi kuma baya tsoron yiwuwar sake bijiro da zarge-zargen cin hancin da ake masa idan aka amince da roƙon da ɓangaren shari'a ya miƙa na yin watsi da tuhume-tuhumen. Mai shari'a Daniel E. Ho ya kawo ƙarshen sauraron ƙarar, inda ya ce ba zai gaggawar yanke hukunci ba, amma ya ce ya san ci gaba da jan kafa ba zai yi wa kowa daɗi ba. A yayin sauraron karar, Ho ya yi wa magajin garin tambayoyi domin tabbatar da ya fahimci cewa ko da an yi watsi da tuhume-tuhumen a yanzu, ana iya dawo da su a nan gaba. Adam ya ce bai aikata laifi ba, don haka baya tsoron hakan ya faru. Mataimakin babban mai shari'a Amurka Emil Bove ya ce buƙatar yin watsi da tuhume-tuhumen cin hancin da ake wa magajin garin sun samo asali ne daga wata dama kai tsaye a tsarin yin shari'a a asirce na umarnin dokar shugaba Donald Trump kan yin amfani da tsarin shari'a wajen musgunawa jama'a da rubutun da babban mai shari'a Pam Bondi ya yi akan hakan. Wasu tankokin yaƙin Rasha da suka riƙa kai komo akan iyakar Ukraine shekaru 3 da suka wuce, a wannan watan ma sun kasance daga cikin abin da ya kyasta wutar fitina mafi muni da wata ƙasar Turai ta gani tun bayan yaƙin duniya na biyu. Ukraine ta jure cikakkiyar da mamayar Rasha ta yi mata, akasari sakamakon irin goyon bayan da ta samu daga Amurka da ƙasashen Turai. To sai dai a can bakin daga inda ake ci gaba da gurza yaƙi, sannan a hankali dakarun Rasha na ci gaba da samun nasara. Wani babban jami'i masani a dabarun yaƙi ta ƙasa na cibiyar ilimin tsare-tsare na ƙasa da ƙasa da ke London, Ben Barry, ya ce a kullum rana dakarun Rasha na ƙara matse ma dakarun Ukraine da ke bakin daga da nisan kilomita 1 ko wani abu makamancin haka. Ya ce yana hasashen za a ci gaba da hakan har zuwa ƙarshen wannan shekarar. Barry ya ƙara da shaida a kafar labarun Faransa ta Agence France Presse cewa dole ne mu riƙa tuna wannan a matsayin wani mummunan yaƙi inda mutane sama da miliyan suka rasa rayukansu ko kuma suka ji mummunan rauni. A yanzu ana kusan kankan a yawan waɗanda yaƙin ya ritsa da su daga ɓangarorin biyu, inda Ukraine ke da yawan da ya kai 700,000, Rasha kuma ke da 800,000. To sai dai shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce mutane 43,000 ne suka rasa rayukansu daga ɓangaren Ukraine.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, to za mu sake waiwayar rahotanninmu kuma har yanzu muna Najeriya, inda sabon harajin cirar kuɗi na ATM da gwamnatin Najeriya, wato gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanya na naira 200 har zuwa 500 ya jawo cece kuce tsakanin 'yan ƙasar. A baya dai harajin naira 35 ake cira. Lamarin da 'yan ƙasar suke ci gaba da kokawa akan sabbin harajin da gwamnatin ƙasar take kakaba musu. Su kuma masana tattalin arziki suna ganin cewa yin hakan barazana ce ga talakawan ƙasar da kuɗin shigarsu bai taka kara ya karya ba, wanda hakan zai iya sa 'yan ƙasar zai iya haifar da yanayin da 'yan ƙasar za su ƙaurace wa asusun ajiyar kuɗaɗensu na bankuna. Ga Rukayya Basha da ci gaban labarin a cikin wannan rahoto da ta aiko mana daga Abuja.
A wata sanarwa da sashen sadarwa na Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar, Babban bankin ya umarci dukkanin bankuna da cibiyoyin kuɗi na ƙasar da su aiwatar da sabon tsarin cajin kuɗi na ₦200 a duk adadin kuɗin da ya kai ₦20,000 da aka cire a na'urar cire kuɗi na bankuna ATM. Kuma umarnin zai fara aiki ne ranar 1 ga watan Maris ɗin shekaran da muke ciki. A cewar babban bankin, sabon tsarin cajin kuɗin na ATM ya zamo musu tilas ne idan aka yi la'akari da yadda hauhawar farashin gudanar ayyuka da kuma hada-hadar kuɗaɗe karu a ƙasar, sai kuma buƙatar ƙara inganta yadda ayyukan na ATM suke.
Sanarwar ta kara da cewa tsarin cajar kuɗin na ATM ɗin zai shafi wanda suka yi hulɗar cirar kuɗi a ATM ɗin bankunan da ba sa hada-hadar kuɗaɗe tsakaninsu. Sai dai bankin ya ƙara da cewa ba za a caji koda ko sisin kwabo ba ga waɗanda suka yi hulɗar cirar kuɗi a bankunan da suke hada-hada. 'Yan ƙasar dai na bayyana rashin jin daɗin su game da wannan sabon tsarin.
Sunana Mala Abba. A wannan tsadar da muke fama da ita cikin Najeriya, cire kuɗi a ATM, kowane motsi za ka yi sai an cire maka wannan kuɗin. Me shi Tinubun yake nufi da talakawan Najeriya ne a yanzu? An ƙara mana kuɗin wutar lantarki, sannan ga kuɗin biyan telegate, sannan ga kuɗin man fetur da aka ƙara mana. Ni me wannan gwamnati take nufi da talakawan Najeriya ne?
Sunana dai da farko Madu Birma. Mu kamar za a ce muna, mu kamar a matsayin mu na yaran makaranta muna karatu, za a tura mana kuɗi za mu je mu cire, da bai wuce ₦5, ₦10 ba. Kuma a hakan ma yanzu an zo an sa mana wani abun da ba shine ba mu san kansa ba. Ta ya zai yiwu? Ina ake so mu saka kanmu?
Ko yaya masharhantan lamuran yau da kullum ke ganin sabon tsarin na CBN? Imrana Wada Nas da ke matsayin shugaban ƙungiyar rundunar talakawan ƙasar ya shaida cewa.
Daman kowace gwamnati na zuwa da irin nata tsarin. Ita wannan gwamnatin da ta zo sai ta zo da tsari na gurguzu na me za ta samu, me za ta tara, me za ta aje, me kuma za ta yi amfani da shi. To duk irin abin da ya taso, an yi magana ƙarin kuɗin wuta, talakan ƙasar nan ya haƙura. An yi magana toll gate, talakan ƙasar nan ya haƙura. An yi magana ƙarin kuɗin mai, talakan ƙasar nan ya haƙura. To da aka wannan ƙari da aka yi, ai ba wanda zai ce maki ya ji daɗin wannan ƙari, domin al'umma waɗanda ke ƙasa su suka fi wahala fiye da kowa.
Dr. Isa Abdullahi Kashere da ke nazartar harkar tattalin arziki a jami'ar tarayya ta Kashere a jihar Gombe na ganin wannan sabon tsarin haraji ka iya kawo wa tattalin arzikin ƙasar na kasu.
A wannan sabon kawo haraji, ƙananan masu sana'o'i gaskiya zai musu illa. Domin yanzu ₦100 in za a caji akan wani 5,000 ko 10,000, to sai in gaya miki fa, wani fa zai yi sana'ar ma wallahi da kyar ci naira ɗarin 200 ɗin. To saboda haka neman POS zai yi ƙasa, zuwa banki a ajiye kuɗi zai yi ƙasa, ba za a rinka zuwa ba. Zai kawo wa ƙasa kusan rugujewar hada-hadar kuɗi na Najeriya, musamman ɓangaren banki.
Yanzu abin jira a gani shine yadda gwamnatin ƙasar za ta aiwatar da sabbin ayyukan ci gaba a ƙasar bayan ƙare-ƙaren haraji da ta bujuro da shi. Rukayya Basha, muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.